Mukami Annabi ne babba, ajin daraja Annabi ne babba, ajin girma Annabi ne babba, ajin mulki Annabi ne babba. Daga Allah sai Annabi. Wanda yake so Allah ya kula. نسألك أن تصلي وتسلم. طيب الذي شرب الشرف والشرف إن آل الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل وسلم على من لولاه لم تخلق كل شيء، لولاه لا تخلق كل شيء. أنت الخالق، أنت الذي خلقته منزه عن شريك، منزه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه غير منقسم، ليس له شبيه، خلقته منفرد منفرد بالذات، وهو القريب المقتص بجميع اللذات، سيدنا الحبيب الذي نحبه غاية الحب محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ‘Yan uwa masoya Annabi, ko ba ji bai ce bane cewa ne masoya Annabi? A yayi kaɗan. Masoya Annabi, dama maza sun fi mata son Annabi, shi yasa na ji muryar maza ta fi yawa lokacin da aka ambaci sunan manzon Allah. Masoya Annabi, ya ƙaunar mu da manzon Allah tana nan a zuciya? A zuciya ake aje san Annabi? Na'am. To ai zuciya munafuka ce. Yake canzawa yake juyawa shine zuciya. Don haka ba a aje amintaccen abu a zuciya. Garin juyawa kar aje ya zube. Shi Annabi so ake rai ya so Annabi, jiki ya so Annabi, a ga jininka yana gudanuwa cikin ƙaunar Annabi, don babu kamar Annabi. Allah bai irin Annabi ba, fari ba ta zo da kamar Annabi ba, tsakiya ba ta da irin Annabi. Ya zaton ka da ƙarshe za ta zo da kamar Muhammadu Rasulullah? Allah ya girmama shi saman duk talikai. Duk inda ka duba Annabi ne babba. Ajin muƙami Annabi ne babba, ajin daraja Annabi ne babba, ajin girma Annabi ne babba, ajin mulki Annabi ne babba. Daga Allah sai Annabi. Wanda yake so Allah ya kula shi sai ya kula Annabi. Mai san Allah ya bashi ne ya bawa Annabi. Mai san Allah ya faɗe shi ya faɗi Annabi. Mai san Allah ya girmama shi ya girmama Annabi. Shi ne dalilin tuba. In an ja gurin shi sai a samu Allah tawwaban rahiman. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Rahmar Allah Annabi, jinkan Allah Annabi, arzikin Allah Annabi, wuridin Allah Annabi, wazifar Allah Annabi, sharbin Allah Annabi, neman Allah Annabi, jin daɗin Allah Annabi, wadatar Allah Annabi, mai dama kewar Allah Annabi, ramar Allah Annabi, dalilin tuban Allah Annabi, dalilin gafarar Ubangiji Annabi, mai buɗe aljannar Allah Annabi, dan wanda Allah yake rahama Annabi, dan wanda Allah yake afuwa Annabi, dan wanda Allah ke jin kai Annabi. Babu wani wanda Allah yake wani abu san shi sai Muhammadu Rasulullah. Mun haɗu a wannan guri saboda Annabi. Me ya kai wannan daɗi? Me ya kai wannan daɗi? A ce an haɗu saboda manzon Allah, annabin da muka haɗu da shi. Ku yi shiru, ku yi shiru. Annabin da muka haɗu da shi shine second in command na Ubangiji. Kana cewa Allah, dole ka ce Muhammadu Rasulullah. Daga shi sai kuma wa? Daga Annabi sai wa? Sai wa? Daga Annabi sai wa? Daga Allah fa? Na'am, sai Annabi. Daga Annabi sai shiru.
Kana cewa Allah sai ka ce annabi, kana faɗar annabi kuma ba wanda za ka kawo. Duk wanda ka kawo kayi shirka. Shi kuma wahdahu ne la sharika lahu fi muqami. Allah ya ɗayanta shi. Shi yasa shehu yake cewa: فآثرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريم. Yace na zaɓi son manzon Allah akan son wanda ba shi ba, ko da ku Ummu Kulsum ce, ko da ku Maryamu ce. Ƴaƴansa ne, amma a nan ba ƴaƴan shehu yake nufi ba, muƙami yake nufi, muƙami yake nufi. So ake ka so manzon Allah fiye da duk abin da ya ɗarsa a zuciyarka. Ka fi son annabi fiye da iyayenka, ka fi son annabi fiye da malamanka, ka fi son annabi fiye da dukiyarka, ka fi son annabi fiye da 'ya'yanka, ka fi son annabi fiye da matanka, ka fi son annabi fiye da 'yan uwanka, ka fi son annabi fiye da jarinka, ka fi son annabi fiye da abin hawanka, ka fi son annabi fiye da duk abin da ya zo gabanka. Wannan shi ne cikar imani. Duk abin da ka fifita sama da manzon Allah, sunan ka fasiki. Daga nan kuma sai wuta. Ko ba nan ba ne? Ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce ba wanda zai zama mumini sai ya hukunta manzon Allah cikin duk abin da yake hukuntawa tsakaninsa. Duk abin da za ka yi sai ka nemo ina na annabi, me annabi ya ce a kai, ya annabi ya ce a yi, sai ka aje ra'ayinka ka bi ra'ayin manzon Allah, sai ka zauna lafiya. Ba ka shau ya ce ba: sabilu salami biktifa'i siratahu huwa al-babu lil mawla wa laysa siwahu. Yace hanyar tsira kake nema, yace ba kan bi na manzon Allah, shi ne ƙofar Allah, ba wani sa ba ne. Ka taɓa jin wani ƙofar Allah? Ka taɓa jin an samu Allah da wani? Ka taɓa jin an je gurin Allah da wani? Ka taɓa jin wani ya zama silar zuwa wajen Ubangiji? Ka taɓa jin wani ya zama silar gafarar Ubangiji? Ka taɓa jin wani ya zama silar jin kan Ubangiji? Allah ya taya wani faɗa ne? Allah ya taya wani yaƙi ne? Allah ya yi zagi a cikin taɓa wani ne? Ka ji mai tabbace da bayan shi mai karan kaula san duk inda ka ji kafin ta annabi Muhammadu ce. Inna a'tainaka sanuqri'uka alam nashrah laka kuma sadaraka wa wada'ana anka wizraka allazi anqadha kuma zaharaka mai wallahu ya'simuka mai wa innaka mai la'amruka innahum lafi sakaratin ya'mahuna mai inna kafainaka mai wallahu ya'simuka minan nasi Muhammadur Rasulullah. Ka taɓa jin irin wannan? Kuka ɗibin rabbani, abokin hirar Ubangiji. Kana ji Allah yana magana, ka san da manzon Allah yake. Ka zai na baha baha, ka ji wani irin suna malam. Shi ba larabci ba, shi ba larabci ba. O'o, baha. Malamai suka ce ɗaha ai ana nufin bahirul hadi. Wasu suka ce a'a, ana nufin da'il ardi bi kadamai, take ƙasar da kafafuwanka. Ya wanda in ya taka ƙasa ba a ganin sawunsa, to ya za a ga sawunsa bayan ita ƙasa da ita aka yi ku, shi kuma shi ne babanku? Na'am. Da me aka annabi Adam? Da me aka annabi Adam? Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa aka yi ku, kuma cikin ƙasa za ku koma, kuma daga ƙasa za a ƙara fito da ku. To tun da daga ƙasa aka yi ku, cikin ƙasa za ku koma, ya za a yi ta nuna sawun annabi? Fatarsa ta fita kowa laushi, amma in ya taka dutse sai dutsen ya lotse, saboda bawan da ya kai shi ƙarfi. Ƙawiyyun lahi, mai ƙarfin Allah. Kana kashe bayi, Ubangiji yana murmushi. Ya ayyuhan nabi jahidul kuffar wal munafiqina wa ghluz alaihim. Kashe mun su, watso mun su, in tura ma su wuta. Dan Abdullahi Muhammadin Rasulullahi, kai kadai shiryayye, sarki wanda babu faɗi a gabanka, kai kadai kake mulkin kuma kake mulkin kanka da kanka, dan wanda zaka mulka ma ba a gansu ba. Ɗalibin Ubangiji wanda baya mantuwa, mai sanar ƙuri'uka falatansa, mai wa'alla maka malan ta kunta alamu kana fadlullahi alayka azima, mai wani irin buwayayyen matsayi wanda ba a cewa ga isa irin tashi, ƙurin kus na Ubangiji da kan kasance ya ƙare.
Mun same ka, godiya muke manzon Allah. Muna ƙaunar ka, ba mu da kamar kaɗan Abdullahi. Kai kaɗai ruhin mu ya zaɓa, ba wani ka ba. Kai kaɗai muke wa soyayya, ba wani ka ba. Duk wanda muka so dan mun ga ya so ka ne, da zai baka da mun bashi. Kai kaɗai ruhin mu yake ƙauna, kai kaɗai muke nema. Kai ne abin neman mu, kai ne abin samun mu, kai kaɗai ka samu, kai kaɗai kake ba mu. Wani abin jin daɗi kaji Allah yana cewa annabi nashi ne, mu kuma annabi yana mu nashi ne. Haba alaji, Allah ya ce nawa ne, shi kuma ya ce ku nawa ne. Allah ya bashi, shi kuma ya bamu. Ka taɓa jin mai girma irin wannan? Shi kaɗai ɗan tsakiya, Allah ya gaishe shi, bayan Allah su gaishe shi. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiy. Ga bayi suna gaishe shi, ga Allah na gaishe shi, shi kuma na gaida kanshi da kanshi. Saboda annabi ya san ƙaunarsa ibada ce, annabi yana son kansa da kansa. Kyakkyawan balarabe da babu kamar shi, Muhammadu Rasulullahi. Duba da yanayi na lokaci.